Abu na biyu shine ya zamanto a matsayinka na mai koyon Turanci ka kasance kullum kullum, a ce a cikin sati kwana 7 da muke da shi, a ce to kullum kana da abu ɗaya, shine ka ɗauki words ƙwaya ɗaya, wato kalma ɗaya, ka san ma'anan shi kuma ka san yadda ake amfani da shi a Turanci. Ko da a ce a cikin satin baka samu a sau 7, a ce sau 5 dai a cikin sati kana samun dama ka dinga ɗaukan words, kana sanin ma'anan shi, sannan kuma ka san yadda ake faɗan shi, sannan kuma ka san yadda za ka yi amfani da shi a cikin jumla, wato a cikin sentence kenan. So in ka ɗauki wannan habit ɗin, ka ɗauki wannan tsarin, to insha Allah before ending of the day zaka ga ka ta san ma duk shi Turanci, yawan sanin kalmominka, yawan iya sarrafa turancinka, yawan iya magananka. Saboda haka wannan shine number two. Kuma za ku iya biyo mu a ainihin platform namu na WhatsApp din na WhatsApp namba na kan bio nawa, za ku iya mu magana, za ku gani da.